Assalamu alaikum masu saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shirin. Kamar yadda kuka sani, ina cikin karanta muku littafin nan ne na Zuciyar Masoyi wanda Aisha iya Bagudu ta rubuta. A shirin da ya gabata mun tsaya wajen da Alhaji Aminu yana da ra'ayin kansa, idan ya ce ga abin da zai yi babu mai iya canza masa ra'ayinsa. Ba iyalinsa ba, kowansa a yanzu da ciki ɗaya idan ya tsaya kan abu to babu mai iya canzawa. To masu saurare, sai ku kasance tare da ni Aisha Shehu Maman Twins domin jin ci gaban labarin Zuciyar Masoyi babi na uku. Kowansa da suke ciki ɗaya idan ya tsaya akan abu sai dai ya ƙyale shi, ma'ana kaifi ɗaya ne, idan zai yi zai yi, idan ba zai yi ba ba zai yi ba, kuma ko kaɗan baya yarda hakan ya sa shi shiga haƙƙin wani. Wannan kenan. Duk da wannan lokacin Malam Abu ya yi girbin amfanin gona, don haka ya raba har gidan Alhaji Aminu sai da ya kai. A ɓangaren Alhaji Aminu kuwa, shi ma ya ji daɗin abin da ya yi masa a lokacin, har ya nemi sanin inda Malam Abu yake da zama. Malam Abu ya yi masa bayanin, sai dai ya nuna masa a halin da suke ciki yanzu na shirin tashi suke. Alhaji Aminu ya ce muddin ya samu ɗaki a garin nan zai zo ya sanar da shi, in kuma bai samu ba za su koma garinsu ne. Alhaji Aminu ya tambaye shi tsawon shekarunsa a garin da kuma lokacin da aka ba su notice, duka Malam Abu ya yi masa bayanin komai. Alhaji Aminu ya nisa ya ce yanzu dai zai yi tafiya gobe. Kuma in Allah ya so next week zai dawo, don haka ya zo nan da kwana 8 ko 9 ya zo ya same sa. Ya ce yi ɗan jirkirta tashi har ya dawo. Haka suka rabu. Alhaji Aminu ya ce a gaida masa da Aisha. Ranar Alhamis ta kama kwanansu 9 da yin magana, jiya Laraba kenan Alhaji Aminu ya dawo daga tafiyar da ya yi. Zaune yake a sitting room ɗin Alhaji Aminu tare da Malam Abu. Bayan gaishe-gaishe Alhaji Aminu ke tambayarsa dama tun shi baya wata sana'a ne. Malam Abu ya sanar da shi irin sana'ar da ya taɓa yi da wacce yake yi yanzu. Alhaji Aminu ya ce ai yanzu ina gani komawa gida ba naka ba ne, hakan yawon biye-biye gidan haya ba mai yiwuwa ba ne. Ina ganin abin da ya fi ka tsaya ka nemi naka na kanka ka siya ka zauna da iyalanka. Malam Abu ya zaro idanu zai yi magana, Alhaji Aminu ya katse shi ta hanyar ɗaga masa hannu. Ya ce akwai wani dillali da ke kawo min filaye ina siya, bayan 'yan watanni kaɗan sai na siyar, haka nan ya kawo min gidaje ƙanana har sau biyu na siya, daga baya na siyar da su. To na yi magana da shi tun a daren da zan yi tafiya, na sa a yi cigiyar gida ƙarami. A wancan zuwa da kai ka sanar da ni kana da gona a garin ku, don haka za ka koma ka sai da waccan gona. Malam Abu ya sake zuba masa ido, Alhaji Aminu ya ci gaba, haka nan a labarin da ka bani yanzu ba aikin da ba za ka iya ba. Ka iya tuƙi. Da sauri Malam Abu ya kaɗa kai, to alhamdulillah, don haka zan yi ƙoƙari na ga na samar maka tuƙi a wani kamfani ka fara. Ba za su biya ka ba har sai ka yi wata 2 su haɗa su gaba ɗaya. To da wannan albashin naka da kuɗin wancan gonan ina ganin za su isa ka nemi gida ƙarami naka na kanka. Malam Habu ya haɗiye yawu da ƙirga bikin zuwa amma babu kaya ake cewa ko mai wannan da sai Hausawa. Aminu ya ce kafin wannan yana da kyau ka fara yin shawara tare da tunani akan hakan. Malam Abu ya dan sake gyara zama sosai ya ce Alhaji ni bani da kowa a garin nan sai matata da 'ya'yana sai kuma abokan arziki irin ku, don haka wannan shawara da ka kawo min mata yi min sosai, na kuma gode ƙwarai da gaske. Sai dai kuma ita wannan gona ba ni kaɗai ke da ita ba, gadarta muka yi ni da ƙanwata, haka nan a jikinta muke dan samun abinci na wani lokacin. Wannan shine matsala. Maganar komawa gida dama ni din ma sai ta kama dole don bana son komawa. Alhaji Aminu ya ce wannan gaskiya ne, sannan ya ce abin da za a yi Malam Abu. Ya sake yin shiru can ya nisa ya ce abin da za a yi ka sake bani kwana 2 zuwa 3 zan sake ganin ka. Malam Abu ya yi godiya tare da yin musabaha wa Alhaji Aminu, ya ce mu je na sauke ka a gidan. A hanya suka ta hira yanayin rayuwa ta titi da su Malam Abu ke kafa tebur suka wuce har ya nuna masa inda yake zama. Alhaji Aminu ya sauke shi ƙofar gida da yake yamma ce. A daidai lokacin sai ga Yusuf da Umar, Maryam na riƙe da hannun Ali an taso daga makaranta. Allo dukkaninsu da allunansu a hannu, da gudu suka yi wajen Malam Abu, yayin da Alhaji Ali ya tsaya baya ya tahowa wai don sun riga shi zuwa. Malam Abu yana dariya ya karasa ya ɗauko shi ya cika zuciya. Alhaji Aminu ya riƙe hannun Yusuf da Umar yana tambayar su sunansa. Malam Abu ya karasa ya ijiye Ali yana lallaba shi. Alhaji Aminu ya kama hannunsa ya ce taho nan abokina ka rabu da su. A nan yake tambayar yaran ajin su nawa a makarantar boko. Yusuf ya yi carbe ya ce ai ba ma zuwa. Alhaji Aminu ya ce.
Subhanallah, ya akai kuna cikin birni ba kwa karatun boko? Ya dubi Malam Abu ya ce, wannan kam laifinka ne malam. Yaya irin waɗannan ba sa karatun boko. Malam Abu ya yi murmushi sannan ya ce da su Yusuf su je gida. Da za su wuce Alhaji Aminu ya fiddo kuɗi cikin aljihun babbar rigarsa ya basu saboda sabon da innarsu ta musu suka ki amsa, sai da Malam Abu ya sanya baki sannan suka karɓa suka yi godiya suka wuce gida. Alhaji Aminu ya bi su da kallo yana yabawa da yaran, masha Allah. Sun tattauna akan wannan matsalar ta rashin karatun yaran kafin su rabu, inda Alhaji Aminu ya ɗora laifin kan Malam Abu. Shi kam har a lokacin Malam Abu yana ganin akwai sauran lokacin da Allah zai kawo yaran su yi karatu, tunda shi ma daman akwai soyayyar karatun a ransa. Allah ne bai yi ba. A haka suka rabu da Aminu ya ce zai neme shi cikin kwanakin nan. Malam Abu zaune akan titi da suke kafa teburin takalma shi da makwabcinsa Malam Dauda suna hira. Malam Abu yana dariyar, Malam Dauda yana bashi labarin iskar da aka yi jiya cikin dare wajejen biyu saura. Shi kuma a lokacin ya farka daga bacci ya tashi ya nufi bayi, sai ya iske wani abu baki yana reto a ƙofar bayan gidan. Ya tsaya tuk bai yi auni ba sai iska ta fizgo abin yayo kansa. Aiko ya juya da gudu hannunsa riƙe da wando har yana bigewa da abin ya kusan hantsalewa ya shige ɗaki yana ƙoƙarin rufe ƙofa ne abin ya sauka ƙasa sai ya ga ashe ma baƙar leda ce. Malam Abu yana cikin dariya motar Alhaji Aminu ya tsaya ya fito. Malam Abu ya rasa inda zai sanya shi don murna sai kujera ya aro can gaba da su suka samu guri ya sanya masa ya zauna. Sun gaisa Malam Abu yake nuna mamakin gadon Alhaji Aminu a daidai wannan lokacin domin duka 10 na safe a lokacin. Alhaji Aminu ya shaida masa ya samo masa aikin tuƙi a kamfanin buga jaridu, amma sai idan akwai takardar shaida yayi koda firamare ne. Malam Abu ya dan jinjina kai, wannan shine ga ƙoshi ga kwanan yunwa. Sannan ya dan daɗa matso da kujerarsa tamkar wanda bai son wani ya ji abin da zai faɗa. Daga bisani a hankali ya ce, Alhaji, babu wa'annan takardun da ake buƙata, kamar yadda nake gaya maka ni ban taɓa shiga aji ba don a koya min boko ba. Alhaji Aminu ya ce, ai na sani, na dai sanar da kai ne, amma ba wani abu, akwai aikin share-share, ban ruwa da shukoki a ma'aikatar. Fata shi wannan za su ɗauke ka ko ba takardu, daman hannu biyu na raba abun, amma shi albashinsa bai kai wancan ba. Malam Abu ya ce babu komai, ya ƙara godiya. Alhaji Aminu ya ci gaba da abun. Abu na biyu, maganar gona. Ina ga ka iya shawara da manya ko da rabi ne sai a siyar, tunda ka ce ko biyu ne gare ta, akalla kana da kusan kaso 3 a ciki. Fo na wannan gona. Idan an sai da rabin ragowar sai a samu mai aiki duk shekara a nan biyansa ko yaya dai za a samu abin buƙata. Hakan kai kuma wannan aikin da ka samu in Allah ya so idan komai ya daidaita za a samu abin riƙe iyali da shi. Ya sake jinjina wa Alhaji Aminu da wannan shawara. Malam Abu ya kasa magana ya yi murna matuƙa. Alhaji Aminu ya tada motarsa ya wuce. Duka dai a wannan ranar rasuwar mijin ƙanwarsa Laure ya same su, don haka Malam Abu ya haɗa kan yara suka tafi. Bayan share makoki Malam Abu ya nemi ƙanin mahaifinsa da maganar sai da gonar da abin da zai yi da kuɗin, ya bashi goyon baya 100% sai da ƙyar aka shawo kan iya ta yarda. Bayan kwana 2 suka shirya suka tafi. A wannan zuwan ne da innar su Yusuf ta yi gida ta tadda labarin zuwan ɗan uwanta har da 'ya'yan shi guda uku, a inda masu sanar da ita labarin suka ce ya sha kukan mutuwar Nene, wato mahaifiyarsu, tun da daman mahaifinsu ya daɗe da mutuwa. Ita ma dai kuka ta yi sosai saboda shi kaɗai ya rage mata sai dangi. Kawunta ya bata adres ɗin inda yake a cikin birni. Kwanan su biyu suka dawo Zariyar kala-kala. Washe gari da ya dawo ya nufi gidan Alhaji Aminu da tsaraba ƙauye irin su ɗinya da kaɗanya, sai dai bai iske sa ba. Ya bar Sallahu tsarabar da ya kawo masa. Duka dai a wannan daren Alhaji Aminu ya riske sa bayan sallar Isha'i sun tattauna akan batun. Inda Alhaji Aminu ya nuna bai son ya bashi bashin kuɗi a lokacin, gara ya kawo masa gidan sai bayan wata 3. Malam Abu ya kawo ya danƙa kuɗin a hannun Alhaji Aminu lokacin suna tare da wani abokinsa tare da dillalin gidaje. A nan dai aka gama magana. A ɓangaren Malam Abu bai taɓa tunanin gidan zai iya zama mallakinsa ba, musamman da yake abin da ya haɗa ya ba da duka bai fi rabin kuɗin gidan ba. Wannan matsala shi yasa ya sake keɓewa da Alhaji Aminu akan hakan. Nuna masa yi ko kaɗan kada ya sanya wata damuwa akan haka, Allah zai ba da yadda za a yi. Sannan ya ƙara jaddada masa 8 na safiya jibi Litinin ta yi masa a gidansa domin kai shi wajen da zai fara aiki. Tun satin Da ya gabata ake neman sa. Da sanyin jiki Malam Abu ya ƙara yi masa godiya. Da taimakon Allah Malam Abu ya soma aiki kuma yana samun ci gaba, don haka aka soma saka Maryam da Yusuf makarantar boko kafin daga baya aka saka Umar. Bayan aikin share-share Malam Abu ya samu aikin gadi. Malam Abun shi da abokin gadin nasa suke aiki, haka in ka sallama sallar asuba zai tafi aikin share-sharensa da ban ruwa. Duka ƙarfe 10 ba ta yi masa ya tafi gida, inda abin da zai yi a gida sannan ya huta. Malam Abu baya samun wani hutu sosai a ɗan wannan lokacin, domin muddin ya dawo ƙarfe 10 yakan huta zuwa ƙarfe 1 zai tafi gadi. Haka rayuwarsu ta ci gaba cikin rufin asirin Ubangiji. Innar su Yusuf zaune ta yi tagumi tana kukan bakin cikin abin da matar ɗan uwanta ta ma ta bayan ta bi adres ɗin da kawunta ya bata, ta nemi inda yayanta yake. Duk ya karɓe ta hannu biyu haɗe da murnar ganin juna, amma sai dai bata samu karɓuwa a wajen matar gidan ba. Haka ta dawo jiki a sanyaye tana kuka da alƙawarin muddin ba shi ne da kansa ya neme ta ba za ta sake neman sa ba har abada. Ga gida iya gida da daular da yayanta ke ciki, amma ita tana cikin ƙangin rayuwa. A wannan lokacin ne amaryar Alhaji Aminu ta haihu. Yadda Malam Abu ya ɗauki Alhaji Aminu tamkar wani ɗan uwansa, kuma duk abin da zai yi sai ya yi shawara da shi. Ana shirya Aisha a kai ta wajen ƙawarta Sakina, duk lokacin ba su haura shekara 3 ba, su daɗe suna tare, hakan ya kasance ga Malam Abu. Aisha suna da shekara 4 Alhaji Aminu ya yi wa Malam Abu maganar sanya Aisha makaranta shafe fagen firamare, ya ce babu laifi, ai dukkan su naka ne. Ranar har da Malam Abu aka tafi, domin tun asuba ya sanya in na yi mata wanka. Aji guda aka sanya Sakina, Amina da Aisha Abubakar. Makarantar ce ta 'ya'yan masu kuɗi. A ɓangaren Malam Abu yana gwada iya ƙoƙarinsa akan duk abin da ya gano na 'ya'ya mata, sai ya siyo biyu ya kawo wa Aisha da Sakina. Wani lokacin Sakina na kallon mamanta za ta ƙwace ta hana ta amfani da shi, ta ce an ga masu ke ma ba ƙauye ya ce irinsu. A wannan lokacin suka shiga aji huɗu a firamare, ko Aisha ta je gidan ta fi sakewa a wajen Anta Amarya. Haka nan mama na matuƙar kyashi akan maƙudan kuɗin da Alhaji Aminu ke kashewa a wajen karatunsu. Gashi Aisha na neman tafi ‘yarta ilimi. A ɓangaren Aisha ko duk da yarinya ce a lokacin, amma ta fuskanci abin da maman Sakina ke nuna mata, don haka rawar jikin da Sakina ke yi na zuwa gidansu ita ba ta yi. Kuma har zuwa wannan lokacin Inna bata san abin da ke faruwa ba. Lokaci na ja, rayuwa na canzawa, kasuwancin Alhaji Aminu na daɗa gaba, domin zuwa wannan lokacin ya daina aikin gwamnati sai kasuwanci da tafiye-tafiye. Lokacin da suka kare firamare suka ci makaranta daban-daban, dole Alhaji Aminu ya nemi canji inda aka maida Sakina ta Aisha, domin ita Aisha ta kwana ta ci Federal Gwandu, yayin da Sakina ta ci Amide. Tare aka musu komai da komai, da kansa ya kai su makarantar boarding. Yana matuƙar yabawa da hankalin Aisha, ko kaɗan babu wata a tare da yarinyar. Tana da nutsuwa tun bata kai haka ba, ko tsalle-tsalle yara suke ita kuwa tana zaune a gefe abinta, ta yi shiru tana kallon su. Ita zuciya ba mai mata dole. Banda haka yayi matuƙar yi wa ɗansa Yasir sha'awarta, wanda shi ma satin da ya gabata ya tafi karatu Indiya, sai dai ya bar abin a ransa kawai. Rayuwar boarding ta ƙara haifafa shaƙuwarsu, komai tare suke yi, abu ɗaya ne kawai Sakina ta fi Aisha a Bahindi: shiga mutane, domin ita Aisha idan bata ga dama ba za ta iya wuni a ɗaki bata fita ko ina ba. Tana karatu, sai dai sallah ko cin abinci ya tadda ta. Cikin yardar Allah a cikin shekaru 3 a makarantar kwana Aisha ta ɗauki jarabawar science, sai gashi hutun da suka dawo za su shiga aji huɗu jarabawar ta fito, Allah ya bata sa'a ta ci makarantar 'yan mata a science da ke wannan lokacin. Sakina Amina har da kuka ta yi mata akan ta haƙura kada ma ta faɗa a gida, to ita ma Aisha ba ta son rabuwarsu, inda suka iske principal da matsalarsu suna so ita Aisha ta yi zamanta a nan. Ba su sha wuya ba aka amince musu. Aisha ta zauna a science class yayin da ita Sakina take art class. Suna aji biyar maman su Sakina ta je aikin haji, don haka har suka dawo hutu suka koma ba su haɗu ba. Sai bayan da suka dawo hutun daga shi sai aji shida suka riske ta, da yake tun da suka fara makarantar idan sun dawo sai an fara sauke Aisha daga bisani a wuce da Sakina gida. Ya sanya sai bayan kwana 2 da dawowarsa Aisha ta shirya ta je yi wa mama sannu da zuwa. Sakina ta taro ta da murna ko ba a satin suka rabu ba. Suka isa falon mama suka tadda ta. Ganin Aisha sai da ya tsorata mama, yarinyar ta koma sai ka ce wata aljina don tsabar kyau. Duk yadda ta yi zaton Aisha ta wuce hakan, ga wani shegen lace a jikinta ya dace da ita sosai.
Kuma ya zauna a jikinta tamkar dan ita aka yi shi. Tabbas shine lace ɗin da Sakina ta nuna mata Alhaji Aminu ya yi musu da sallah babba. Lokacin da bata nan, mama ta kasa cinye fushinta da kishinta har ya fito fili, wanda tunda ta amsa gaisuwar farko ta haɗa girar sama da ta ƙasa sai murtuk. Ganin haka ya sanya Aisha fita ta koma ɗakin Anta Amarya. Aiko mama kamar an zuga ta, Aisha na daga falon Anta Amarya amma tana jiyo balbalin faɗan mama. Kin bari waccan kin bibiyar yarinyar ta gama kanannaɗe miki kurwa. Jikinki har bari yake idan ta zo. Ni ban san yadda kuke yi a makarantar ba, duk da Alhaji Aminu ne ya cuce ni da ya haɗo min ke da ita. Na rasa yadda zan yi don wannan idan kika samu saurayi tsaf za ta ƙwace shi. Ko aure kika yi ta je inda kike sai ta ƙwace miki miji da wannan idan nata irin na mashaya. Sakina ko sai juya hannu take tana roƙonta don Allah ta yi haƙuri ta yi shiru kada Aisha ta ji. Ƙarshe mama kora ta ta yi daga falon, ita ta tashi ta yi ta shige ɗaki ta bar ta nan. Idan kan yarinyar nan ce 'yar ƙauye masu gadon tsiya, to tabbas zan ci mutuncinki. Ta dafa kai hawaye na zubo mata, ta ji an taɓa ta daga baya tana juyawa ta ga Aisha. Ga mamakin ta murmushin Aisha take tare da girgiza mata kai, ta sa hannu tana share mata hawayen tare da faɗin, ni zan wuce. Cikin sauri Sakina ta ce, to ai to ki bari a kai ki. Ta ce a bar shi da kai na na zo. Sai Sakina ta ce, bari na zo na raka ki. Ta dafa kafaɗar ta, na gode sista, ki zauna ki huta. Ta fice da sauri, ba yadda bata yi ba don gano ɓacin ranta, amma ta kasa gano komai don Aisha bata nuna ɓacin ranta. Har suka koma makaranta, duk yadda Sakina ta yi ƙoƙarin tausasa mata akan abin da ya faru, sam Aisha ta nuna mata ba ta son magana. Amma a gun Aisha ba ta taɓa haɗuwa da abin da ya mata ciwo irin kalaman maman Sakina gare ta ba. Ta dai bar abin a ranta domin abin ya fi ƙarfinta, ba ta da yadda za ta yi. Sun shiga shekarar ƙarshe a makaranta, Aisha ta kwatar musu sukul ɗinsu a wani debate da aka yi na English, sosai ta ƙware da fanni da amfani da manyan kalmomin Turanci kamar ma ba a sukul ɗin ta fara gogewa da shi ba. Hakanan sun buga quiz akan scientific, abin da bata zaɓa ba sai gashi ta sake karɓar school ɗinsu. Sakina ce ta zo ta sami Aisha a wani dare ta ce, "Sista, zo ki ga wata drama." Ta ja ta har wani hostel. Abin da ke faruwa, wasu yaran JSS 3 zuwa SS1 suka yi group, a yadda suka samu cikinsu suka zauna, mutum biyu daga cikinsu suka tashi kowace tana gwada tafiyar Aisha ana ihu. Daga can kuma wata 'yar aji huɗu da duk ta fi su zaƙewa ta miƙe, ita har da dressing ɗin Aisha na riga da skirt su ne a jikinta. Hakanan kuma kalo da Aisha ta fi so ta fito tana gwada tafiyar Aisha har da maganar ta idan take yi kamar za ta yi kuka. Duk sai da yarinyar nan ta yi duka gurin aka sa ihu ana kiɗi da bokitin roba. Aisha ko ta zuba wa sarautar Allah ido. Can yarinyar ta buga kafa ta ce da ƙawayenta, ni ce da komai irin na Aisha, kusan daman ni ina masifar son ta momi. Ragowar suka sa ihu. Sakina ce ta sa tafi tare da cire hijab ɗin da ta sa. Very good. Ta taso ta nufi inda suke, kafin ta ƙarasa kuwa sai filin gurin tuni suka tarwatse domin ba san shuka suka yi akan idon makwabta ba. Malamin physics ɗinsu ya nuna yana matuƙar son Aisha, amma tun da ta fuskance shi ta ɗauke masa wuta. Haka malamai da dama suna nuna suna son ta, amma ita san ba sa gabanta. Sun gama karatunsu cikin sa'a, da yawa ƙawayensu an sha kuka domin waɗansu shikenan ranar da suka gama last paper ko hostel ba su koma ba, aka zo aka ɗauke su suka tafi. Watannin kenan da gama school ɗin Aisha, yayin da ƙaninta Usman ke aji 5 a secondary. Siya Yusuf na da shekara ta 4 a jami'a, saboda matsalar kuɗi yasa karatunsu ya ɓata lokacin. Yayin da Yaya Umar ke da shekara 2 da shiga. Ita dai Anti Maryam tun bayan gama secondary ta yi aure, ta ci gaba da karatu a School of Nursing. Yanzu haka aiki take yi, shi kuma Ali Army School yake son zuwa. Aisha babban burinta bai wuce ta ci gaba da karatu a jami'a ba, kamar yadda Sakina ma ta ƙwallafa rai akan karatu. Malam Abu ya ce wa Aisha sai abin da Alhaji Aminu ya yanke a kai, in zai yiwu su ci gaba to, idan kuma bai amince ba shikenan. Wannan shine cikakken tarihin Malam Abu. Yau kamar jiya tun 12 ya shiga mitin da sauran ma'aikata, sai ƙarfe 2 ya fito. Duk da sanyin esin da ke ɗakin mitin ɗin, hakan bai hana shi jin zafi ba. Ya fito zuwa nashi ofis ɗin yayin da Salis ke biye da shi da 'yar saman coat ɗinsa. Bayan ya shiga ne ya kunna wayoyinsa. Wayar mama ce ta fara shigowa, ya amsa da sauri. A ɗayan ɓangaren mama ta ce, kun fito mitin ɗin ne? Abdallah ya ce, yanzu muka fito. Ta ce, za ka ƙaraso da wuri ne domin ina da baƙi a gida.
Abdallah ya yi ƙasa da murya cike da shagwaɓa ya ce, "Zan taho da wuri, zan tsaya na ɗan tura saƙo ta imel ne, amma zuwa 5 ina gida." Ya katse wayar yana mai lumshe idanun shi, yana matuƙar son maminsa. To masu saurare, bari mu dakata a nan, sai mu kasance tare da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.